اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo 16 ga watan Rajab shekara 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 16 ga watan 1 shekara 2025 shekara ta miladiya. To a irin wannan dare mai albarka muna karanta wannan tafsiri na malam mai suna Radul Azhan ila Ma'anil Qur'an, mai da hankula zuwa ga ma'anoni na Alkur'ani mai girma. Allah ya mai gafara, Allah ya gafara, ya mai rahma, Allah ya karɓi ayyukan shi gaba ɗaya. To za mu dai tashi akan aya ta 51 ta suratul Ma'ida. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya. Ay 51, la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
To alhamdulillah, a wancan sati mun fara bayyana wannan aya. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya, yani tuwalunahum wa tuwadunahum.
Ya zama kuna jibintan su kuma kuna soyayya tare da su, ba'duhum awliya ba'd. Shine dalilin da yasa kakku riƙe su wa abun jibinta, domin sashen su yana jibintan sashe. Bi ittihadihim fil kufr, domin ko sun yi tarayya, sun haɗu a kafirci. Wa man yatawallahum minkum, kuma duk wanda zai jibance su daga gare ku ko musulmi, fa innahu minhum, to lalle shi wannan da ya jibince su, minhum, daga gare su yake. In kaga musulmi ya rungume su, ya jibince su, to lalle wannan musulmi daga cikin su yake, min jumlatihim, daga cikin jumlan su ne. Kun san ba dukan su ne aka hana ba, kamar yadda Allah ke gaya mana: إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. Ba duka ne aka hana mu hulɗa da su ba. Wanda aka haɗa mu su ne allazina qataluukum fid din, suka yaƙe ku a addinin ku, wanda kuma suka fitar da ku, akhrajukum min diyarikum, suka fitar da ku daga gidajenku, wa zaharu ala ikhrajikum, ko suka taimaka wurin fitar da ku. Su ba su fitar da ku ba, amma sun taimaka. To wannan duk wanda ya jibinci wa'annan kafiran nan da ke yaƙin mu a addinin mu, da ke fitar da mu daga gidajenmu, da ke taimaka wa masu fitar da mu daga gidajenmu, duk wanda ya jibince su, fa'ula'ika humuz zalimun, azzalumai ne. Kuma wannan aya yau ta ce fa innahu minhum, min jumlatihim, yana cikin jumlan wayannan kafirai. To wannan ya nuna kenan musulmi dole su sannafa kafirai iri biyu: kafiran da yake lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, wanda wasu yaƙe ku, wasu fitar da ku ba, to wannan ku musu bir, ku musu abin da ya dace, kuma an tuqsitu ilayhim, ku musu adalci duk abin da za ku yi, kada ku yi wani zalunci tsakaninku, domin ba yaƙi tsakaninku da su. Amma masu yaƙin kufa, to ku yaƙe su kamar yadda su suka samu. Yanzu kafirai in sun ga musulmi za su ce wayannan musulmai musalimun, suna zaune lafiya da mu, ba za mu taɓa su ba, muna hulɗa da su, ba za mu taɓa su ba. Ga wayansu nan 'yan ta'adda, irhabiyun, terrorist ko? To ko kai musulmi kai wani alaƙa da wannan terrorist ɗin fa, ba wai alaƙan ka taimaka mishi ya kai wa arna hari ba, a'a, alaƙa dai masalan ko yaren ku ɗaya ko wani abu na ku ɗaya, to kai wannan musulmin ma ka shiga uku. Wasu abin da suke so sai ka yaƙi wannan ɗan ta'addan don su, domin shi yana yaƙin su. Kun gane abin da ake? Eh? Turawa masu yaƙin su 'yan ta'adda ne a wurinsu, duk ɗan ta'adda ne. Duk wanda ya ce zai ɗauki makami ya yaƙi bature ko wani maslahan bature ko wanda bature ke karewa, ɗan ta'adda ne. To kai musulmi, sun yadda akwai musulmai masu zaman lafiya kuma masu mu'amala da kafiran lafiya lau, suna tijara, suna komai lafiya, wannan ba sa da matsala da shi. Matsalan da suke da shi shine shi ɗan ta'addan da dama sun yanke alaƙa da shi, kawai neman kashe shi suke yi, kuma ba shari'a ba komai, duk yadda za a yi kuma za a kashe shi, da shi da matar shi da 'ya'yan shi duk sun halatta a kashe su, jefa musu bam kawai su mutu. Matsalar shi ne in akwai wani musulmin da ke wani ɗan alaƙa da su, ko da alaƙar ba ta yaƙi ba ce, to shi ma shiga uku tare da ruwa wurin 'yan arna. Wa alaikum salam.
Su yara su mene laifin su?
Eh?
Nace su yara su mene laifin su?
A'a, wannan tura za mu tambaya. Mai laifi yara?
Kun ga dai yadda ya faru a Gaza. Hamas wurin Isra'il da Amerika da Turawa ƙaƙibatan dukansu 'yan Hamas 'yan ta'adda ne. Taliban 'yan ta'adda ne domin suna yaƙi da Bature. To matsalan ba nan take ba. Wai kai yanzu in kai ɗan alaƙa da Taliban, in kai ɗan alaƙa da Hamas, kai ma ka zama mai ɗan ta'adda, ko da kuma alaƙa ka da shi ba wai ta ƙoƙarin maganan ka ba su makamai su yaƙe su ba ne, kawai dai alaƙa dai musulmai suna sallah. Maganar da nake nan shine haka suka nuna mana ƙwaro-ƙwaro kuma kowa ya fahimci haka. Shi yasa duk wani musulmi da an ce ga 'yan ta'adda yana ƙoƙarin ya nisantar da shi kan shi daga gare su, kada ya zama yana da wani alaƙa ko ta wasa in an ce mutum ɗan ta'adda ne. Saboda haka
Malam, ko za a yi ma mutane bayanin yadda za a fito musu da tawalli ɗin nan wanda zai sa su zama irin su tawalli ɗin nan siffar shi siffar tawalli.
shi ne muke ƙoƙarin bayani cewa su kafurai in akwai wani cikin musulmi ke yaƙin su, ko da yaƙin su ne domin me akhrajukum min diyarikum aw zaharu ala ikhrajikum, sun fitar da ku daga gidajensu, Allah ya ce kar ku jibince su ba. To kuma suka yaƙe ku kuma suka kashe muku yaya, duk abin da arne zai maka Yahude da su, duk abin da za su maka kakkarama, in karama kai ɗan ta'adda ne, in karama kai ɗan ta'adda ne. To
Assalamu alaikum. Akwai wani mai mota KSF 964 GR ya bar wutar shi a kunne kada batirin ya mutu. Lambar Lagos ne eh. KSF 964 GR.
saboda haka halin da muke ciki kenan a duniya yanzu, in kana da wata alaƙa da wanda yana yaƙin su, alaƙa kowace iri ce, abinda kawai bature zai yarda da kai sai kai ma ka taimaka wurin yaƙin shi, wurin tauna asirin shi, so sai a ce eh kai ana yi da kai. Amma ka ce a'a ni yanzu tsakaninku ba ruwa na, to ɗan ta'adda ne. A irin wannan halin da muke ciki yau a duniya, shin ya kamata a samu musulmi yana jibintan irin tura wannan da ke yaƙinmu, ke fitar da mu daga gidajenmu, ke kuma taimakawa a fitar da mu? Ya halatta musulmi ya jibince su? To wanda ya jibince su, mai Allah ya ce fa ulaika humu azzalumai ne ko? Azzalumai ne. Halin da muke ciki kenan zuwa duniya. Saboda ka wannan aya tana da wahalan tafsiri a wannan zamani da muke ciki. Domin ko kamar yadda wani hadith, ko da yake malamai suna nuna da ifi ne, amma gashi ya zo ya bayyana gaskiya, ran da za a samu mutane masu zaƙin harshe amma zuciyarsu ɗaci gare ta, suna nuna kamar su tunkiya ne amma dukansu abun nan ne, karen kyarkeci ne. Ya ce in wayannan mutanen suka bayyana, Allah zai fitar da fitina mai hankali ma sai ya ruɗe.
Sai zama addini ana wasa da shi ne, ana yaudarar mutane da addini, ana cutar mutane da addini. Halin da muke ciki kenan. In ba haka ba, inda dukanmu musulmi za mu yi yunƙuri mu tsaya tsayan daka, maganan mu ɗaya, alƙiblan mu ɗaya, ittijahin mu ɗaya, ba yadda za a yi su cuce mu kuma ba za su samu gala ba. Lan yadurrukum wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar thumma la yunsarun. Ba su cin nasara ba. Kama zuciya ta mutu. Mai wa'azin shi kan shi ma yana wannan laifin, to yaushe zai gyara wani? Abinda duniya ta shiga ciki kenan. Gashi ko Allah bai ba su sabila kanmu ba, bai ba su hanya ba. Mu ne muka kwanta shimfiɗa suka tattaka mu, har yau suke tattaka mu. 'Yan malaman da suke magana duk an bi an kame su an kulle. Ƙasan Saudi Arabia, ƙasan Egypt, yanzu ga Hamas sun fito suna ƙoƙarin yaƙin 'yantar da kansu domin an fitar da su daga gidajensu. Musulmi na tsoron su miƙa musu ko ruwan sha. Ruwan shan nan fa in ku sha, in ka miƙa musu ruwan sha ce ka gani, shi ma haɗa da shi. Abin da ya faru a Gaza biya ayan ta fassara shi. Gaza ga Rafa tsakaninsu da Egypt bango ne kawai, tsakanin su da Jordan, Syria, Al-Iraq da sauran ƙasashe. Masu ɗan taɓakawa su ne mutanen Yaman. Dama za mu zo inda ko mala ya yi bayanin su a nan. Mutanen Yaman, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sha bushara da su, ya ce alhikma yamaniya wal iman yamani. Mutanen Yaman ga su da talauci, Allah bai ba su mai ba, fatauci kawai suke yi, sai kuma ɗan teku da suke su, amma ga su da izza. In ka je Yaman har yanzu za ka ga sun raba maza da mata, matansu ba kamar sauran matan, suna da tsare kansu. Mutane ne muhafizin, sun tsare kansu. Isra'il na daga nan Yaman suke ƙoƙarin tura abin da za su iya tura da makami sai ya shiga ƙasan Isra'il. Kuma sun faɗa muna yi ne rama ma 'yan uwanmu da ke Gaza da ake kashewa, ba muna yi ba ne tsokana, a'a ramuwa muke yi. Wala ya khafuna lawmata la'im, aza zuwa ambace su. Yanda kama malamai a kulle, ce fiye da malamai 200 an kulle. Duk wani malamin da ke da ruhi yana koya mutane addini, an bi an kama shi an kulle. Na Misira kuma sun bi sun kakkashe su. Morsi sun kashe shi. To wai duk da haka ba zai samu mutane malaman da suka rage ko suke waje ba su gane cewa kai muna da maƙiyi, maƙiyin nan fa ko da ba mu yarda da Qur'ani ba, ba'duhum awliya ba'd, ko da ba mu yarda da Qur'ani ba, domin ni na san da yawa mutane na shakkan Qur'ani. Kawai karanta shi ake tilawa, a ji murya mai zaƙi mai daɗi, a yi kabbara, iyaka shi kenan. Shi ma za mu zo maganan su wala yujawizu hanajirahum, za a yi matasa masu karanta Qur'ani mazamir. Amma duk Qur'ani nan da ake, duk wannan tilawa da kake ji a rediyo da wannan menene, duk baya wuce makogwaro. Domin Qur'ani ma'ana ne, Qur'ani risala ce, risala. Misali ne wani ya turo maka waya, Risala ya ce ka mahaifinka fa ya rasu, matarka an kama ta, menene, ga ɗanka can shi kuma mota ta buge shi ya karye, saboda haka ana buƙatar ka kawo gudunmuwa, ka yi sauri ka zo. Risala ce aka aiko maka, nake baka misali. Sai ya zama kai abinda kake so a risalan nan, wanda zai zo ya karanta ta kana jin daɗi, ya kaiwa ne baban fa ya rasu, matarka kuma an ɗauke ta, ɗanka ya, shi ne wai kake so. Shin ka damu in baka iya karatu ba? Shin ka damu ko wanda bai da zaƙin murya ya ce fa ga abin da risala take cewa, ka yi sassauci ka dawo? Wane ne kake so? A gaya maka gaskiya ba? A'a, to yanzu musulmi a waƙe, a waƙe. Abinda muke waƙe wannan fa duk yana la'anar mutane ne, yana ma la'anar mai karantawan kanshi, yana la'anar mai karanta. Rubba talin lil Qur'an wal Qur'an yal'anuhu, wurin Anas. Abin da koma kenan. Risala ce, wasiƙa ce. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Azzalimai, Allah bai shirya da mutane azzalimai, shi yasa bi muwalatihim al-kuffar, dan jibintan kafirai. Dukiyarmu na hannunsu, komai na hannunsu kakaf. Kar ku yi nisa fa, mu ƙasar nan ma muna da matsala fa, wallahi muna da matsala. Komai da ka sani kaka an ƙwace shi hannunmu, an ban mu da talauci, an ban mu da jidali tsakaninmu da rigima, an ban mu da shirme shirme. Duk malamin da ya fito social media ba yana koya mutane tauhidin Allah, dogara kan Allah ba, mai da al'amari zuwa Allah, jin tsoron Ubangiji, tauhidi. Sannan kuma yana koya muku yadda za ku yi alwala, yadda za ku yi sallah, yadda za ku gyara azuminku ko ku kare shi daga ɓaci, yadda za ku yi abubuwa na ihsan, na kyautata addini. In ba wanda yake yi ba, to shirme ne. Kallon shi ma ɓata data ne, shirme ne. Me wannan hayaniyar da kuke magana, su kama mutane a cika musulmai da hayaniyan banza? Cikin irin wani hali da kuke ciki, gaba ɗaya an talauta ku, gaba ɗaya an ƙwace ƙarfinku da izzarku, gaba ɗaya an rarraba ku. Ku yi ta musu kan abin da ba ma addinin musulunci ba ne. Abin da halin da muka shiga kenan. Domin da an haɗu kuma in ka duba jahilci, ɗazu muke magana da wani bawan Allah yake gaya mu halin da suke ciki a Niger State, irin jahilci da ke cikin mutane. Kuma jahilcin kusan ba Niger kaɗai ba ne, Zamfara haka, Sokoto haka. Akwai inda ba jahilci? Ta irin wannan kogin jahilci ma kana da lokacin maganan wa'yansu abubuwa ba koya ma mutane wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ba, abinda ake bautawa Allah, tauhidi na farko, awwalu ma yajibu ala al mukallaf me ka gyara mutane imanin su na ɗaya, na biyu ka koya musu kuma ibadar yadda za su bautawa Allah, ya za su yi sallah. Shine kawai ya rage. Amma ka ɗauko wani maganan ɗariƙa kaza, ka ɗauko wani maganan kabu kaza can, wani ka ɗauko wani waliyi can, wani shehu can. Ranar tashin kiyama kai da shehu kuna gudu, yana gudu kana gudu, shi zindir kai zindir, dukan ku biyu zindir. Awwalu ma yuksa yawmal qiyama shine Ibrahim alaihi salam, shi kadai za a fara ba riga ranar tashin kiyama.
Mutane da yawa ba su taɓa jin sunan shehun ka ba ma sun shiga aljanna, kuma mutane da yawa za su ba su taɓa jin sunan shi ba kuma za su shiga me? To yaushe maganar shehun ka ya zama shine addini har wai za ka ɓata uwanka? Ko kuma masail fiqhiyya da aka dandale tuntuni mutane su sake billo da ita. Wayan zaka yi in zaka taso daga sallah bitta'ji, wayan su abubuwa na abubuwan da yake julusul istiraha. Yaushe ma zaka tsaya bata lokaci kana koya mutu wani julusul istiraha? Yaushe iya julus din kafin ya istiraha? Yaushe? Duk irin wannan abun sai ka ga mutane sun zo shirme su ta koya mutane shirme. To duk wanda ya jabince su zalumai ne. Saboda haka kun gane azalumai yanzu. Bai tsamana ko ta daula yanzu ba azaluma ba, in ba ta Taliban ba. Muna jira mu ga ta Syria, sai kuma abinda Gaza, mutanen Gaza sun nuna wa Allah cewa lalle mutane ne rijal. Jibba mabaman da ake jefa musu, ji yaƙin da aka yi yau shekara nawa? 1.5 ko? Wai yau Isra'il tana hulɗan yarjejeniyar mai sulhu da wayannan mutane. Ba ji kunya ba? An ji kunya. Ina masu ƙaryan salafiya wai suna wani ikhwan ikhwan ikhwan. Kun ji kunya, kun ji kunya. To
Allah so.
su kuma sauran ƙasashen larabawan ba wani abu da ya bayyana gare su, su suna cikin azalimai dukansu bidoni istisna. In an yi istisna, ƙasan Yaman kaɗai ce ta kuɓuta daga wannan zargi, amma dukkansu azzalumai ne. Ƙasar musulmi ma haka, Turkey, Pakistan, Iran, duk wayannan duk zalunci, suna cikin zalunci, kowa da nashi abin da kamar yadda Bahaushe ke cewa kowa da nashi a me halin da muke ciki kenan. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu roƙi Allah ya dawo da musulmi akan addininsu, ya ba mu haɗin kai, kuma ya ba mu mu bauta mishi kamar shi yanda Allah yake so, ba yanda mu muke so ba. To me Allah ya ce?
فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين.
To sai Allah ce fatara, bayan Allah ce duk wanda jibince su fa azzalimai ne kuma yana cikin su, kuma fatara alladhina fi qulubihim marad, lalle zaka ga wayannan da ke a zuciyarsu akwai da'af, cuta, rauni, da'aful i'tiqad, raunin imani, ka Abdullahi bin Ubay ibn Salul al-munafiq, kama Abdullahi bin Ubay Salul al-munafiq, yusari'una fihim, suna muwalatin su. Kun san da Mali ya gina Sirar al-Asam ishi shi ma akan Jalalain, inda yake yayi muwafaka da shi fil lafz, yana barin lafzin shi, inda kuma yake da wani abu na ƙari sai ya ƙara, ko abun da rage ya rage. Abun da da yance ke ɗauke mutane hankalinsu daga fahimtar ma'anin Qur'an shine da an zo an fara a maganar ayoyi sai a ɗauke ka daga yanzu sai a kai ka can ayyamin nubuwa ko? Kamar yanzu masalan da ya ce fatarar ladina fi qulubihim marad, masu raunin imani ka Abdullahi bin Ubay al-munafiq. Kaga yanzu hankalinka ya tashi daga nan yanzu ya koma me?
Daga nan na da.
To shi Abdullahi bin Ubay munafiki ne, kuma an yi abin da aka yi da shi ya gama, an gama da shi, an galaba shi. Amma yanzu shin ba kwa ganin masu rauni, masu cuta a zuciyarsu, yusari'una fihim, suna kutsawa da gaggawa fihim cikin muwalatihim, suna jibintan kafirai? Kuma ya qulun, in ka ce me yasa kuke jibintan kafirai, me suke cewa?
Mu'tazirin, suna ba da uzuri anhum, nakhsha an tusibana da'ira, muna tsoron wani bala'i ya duru bi haddahar, wai wato zamani zai juya alaina min jadbi, watakila zo a yi fari, a rasa ruwa, muna neman abinci sai abincinsu, au galaba, ko a rinjaye mu, wala yatimmu amru Muhammad, kuma al'amarin annabi ba zai cika ba. Irin wannan ya faru tunda mu mun bi, in mun bi annabi kuma al'amarin shi bai cika ba, kuma kafiran nan da suke yaki da shi za mu zo mu zama muna da matsala da su. Fala yamiruna na, ba za su ba mu abinci ba. Fa qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce fa Allahu an ya'tiya bil fath. Wato in ka kara tafsirin mutanen da ka dawo duniya na yanzu ka zamanin ka, in yau Abdullahi bin Ubay shi ke kutsa cikin Yahudu da Nasara, an ce me yasa? Ya ce muna tsoron wata da'ira ta same mu, wani musiba ya zo ko abubuwa ya juya, zai yi kuma a rinjaye musulmi. To an rinjaye musulmi, su kuma kafiran suke da abinci, suke da komai, ba za su bamu ba. Saboda haka shi sa muke raba kafa, kafan mu nan, kafan mu can. Yau wanda Abdullahi bin Ubay, suwa ke irin wannan muwalatin nan da Allah ya hana cin Qur'ani?
Ƙasashen suna da yawa. Ƙasashen suna da yawa.
To suwaye ba sa yi?
Kaɗan ne.
Kamar?
Kamar Hamas, kamar abin nan Afghanistan.
Sai kuma yana?
Yaman.
Sai Yaman. Kun ga sun fito wanda ba sa yi. To wannan ayan nan duk a ƙasashen nan da aka faɗa sai a karanta ta lafiya, in an zo sai ce Abdullahi bin Ubay ne ake maganan shi, saboda ka su suna yi amma za su ji ba su bane. To akan haka ne malai gina Rajul Adhan ila shi ne ake fa'asa Allah an ya'ti bil fath. To ana fatan Allah zai zo da fath bin nas li nabihi li izhari dinihi. Allah zai zo da buɗe ga annabin shi don Allah ya rinjayar da addinin shi, aw amrin min indihi, ko wani al'amari daga dai Allah zai zo bi hatki satr munafiqin, wanda zai kwaranye suturan da Allah ya ma munafikai, wa iftidahihim, kuma ya bayyaka su, ya tona asirin su. Fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin, hasu wayi gari suna game abinda suka ɓoye a zukatansu ko a kanuwansu, suna masu nadama min shakki wal muwalat, na shakkan da Allah ya nuna a zuciyarsu, raunin imanin su, wal muwalatul kufar, da kuma jibintan su, su waye gari suna masu nadama. Kun ga Allah zai zo da fat, kuma Allah ya zo da fat. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza jaa nasrullahi fatil, Allah ya zo. So munafuka a lokacin shi sun yi nadama. To lokacin ba fat ba, sai Allah ya ce au amrin min indihi, ko wani al'amari daga wurin shi Allah zai zo da shi don ya bayyaka, ya nuna munafukai. Insha Allah ina ganin abin nan da ya faru 7 ga watan Oktoba wancan shekara da mutanen Hamas, Allah ya ba su hazaka da yunkuri, suka fita su ma suka rama abin da ake musu shekaru da shekaru. In ba fati na Allah ba da taimako, to menene zaka ce? Har suka kama prisoner da ake yanzu a ce a zauna lafiya.
To ba nan ne take ba. Da Hamas ta yi wannan abun, ta shawara da ni ko da kai? Ta yi shawara da Egypt da Saudi Arabia da Iran da sauransu, ta shawara da su? Ba ta shawara da su ba ko? Amma wannan al'amari daga Allah yake, kuma da shi Allah ya bayyana wa duniya gaba ɗaya. Ashe mutanen nan da suke cewa ga munan ala manhaj, ga munan ala kaza, ashe munafukai ne. Ko Allah bai nuna ba? Kaga yanzu ba za ka mutu ba kana wai an yaudare ka. Munafukai ne. An sha alkyabba, an sha rawani. Kuma abin da ke ɓoye ya fi tsanani. Abin da ke ɓoye ya fi tsanani. Ji Mursi da ya bayyana a Egypt, bawan Allah, zaɓen shi aka yi 50 cikin 100. Shi an ce ba taɓa cin zaɓe a ƙasar Laraba ba irin nashi. Jama'a suka zaɓe shi, shi suke so, ya zama shugabansu. Yana zama shugabansu, daga Amerika hankali ya tashi, Turai, Isra'il hankali ya tashi. Ya ce mutanen Gaza, daga yanzu ba za a sake muku hisab a hana ku abinci da abubuwa, za mu ba ku daga Misira. Ya faɗi wannan. To ba su kaɗai ne hankalinsu ya tashi ba, duwalil Khalij, Laraba wannan masu alkyabba, masu wannan, su ma dukansu hankalinsu ya me? Yana tsammani 'yan uwan shi ne, ya tashi ba inda ya sauka sai wurinsu. Ya ce don Allah ku taimaka wa ƙasar Misira, taimakon da Tura suke sun yanke, da Allah ku taimake mu da kuɗi domin mu tafiyar da economy har mu samu zaman kanmu. Kwabo ɗin nan da kuke ji ba ba shi ba. Sai suka yanke su ma taimakon da suke ba ƙasar Egypt tare da Turawa. Kafin shekara ɗaya an galabaita, an wahala. Na ɗaya mutanen garin ma sun ce kai, tunda dai ku ciki addini na hankuri ne, sabur ne, tunda ba addini za mu ci ba, ba ka iya yi. Sai aka fara musu tawaye, sai aka samu uzuri soja, sai suka ɗauke mulki. Ana ɗauke mulki, wa'annan duwalil Khalij ɗin nan da suka hana shi ko kwabo, kuma ya je ya roƙe su. Ana yin juyin mulki, sai suka ɗauko, an ci wajen 12 biliyan dala suka ɗauko, suka ce kai soja gashi mun baka, ka taimaka maka riƙe ƙasa. Laisa hadith yuftara. To yau kai in kana da imani misqala zarra, zaka tsaya ka kare mutanen nan? Me ne ba mu da shi a ƙasan nan na addini, na fahimta addini, a bauta wa Allah a jiya? Wato ba ka bi manhaji ɗinsu ma ɓata ne, ka bi manhaji ɗinsu ɓata ne. Ba mai magana fa, shiru tsit, kowa tsit, ana cutansu. Su mutanen Iran aƙida su bata da kyau, amma suna da wani abu, su malamansu suna da haɗin kai. Kuna ganewa? Lokacin da irin wannan cuta ya cuta ya cuta, Ayatollah ya fito, shi ma aka kore shi, koma Iraq, da Iraq ya koma Faransa. Malamai dukkansu suka haɗu mai mimbari ɗaya, magana ɗaya, suka canja mutanensu, suka ce mu kori Sha, mu kori Amerika, suka kore su. A wannan ɓangaren ya dace da musulunci ko bai dace ba? To mu ya musulmai, ga Mursi an kama shi, ga malamanmu an kakkama su, ya maganar mu ba za ta zo ɗaya ba, mu haɗu sauti ɗaya mu ga an fitar muna da malamai? Sai dai a'a, kalmar mu kullun da azzalumai, kalmar mu kullun da azzalumai. Kun ga wani abu da nake tsoro muku? Kun ga yanzu ƙasar nan La shakka ba mu da lafiya, muna zazzaɓi mai tsanani kamar yadda muku bayani shekaran jiya, muna cikin zazzaɓi. Don an samu ma wani bawan Allah ya fito yana ƙoƙarin kare ku, ƙoƙarin menene kare haƙƙin ku. To in wani musiba ya same al'umman, in wani musiba ya same shi misali irin shi, za ka ji ƙasar ta yi mai. Gobe in ana cutanku ana yanka ku, wani zai fito ya magana? Kuma baka san wani abu ba, da mutanenmu din ne ake yin wannan abu. Min jildatina wa yatahaddathuna bi alsinatina, muke danne kanmu, mu cuci kanmu, sannan in cutan ya zo da su da mu duka mai a gama da mu, duba da su. Mu da su duka a gama da mu. Saboda haka akwai matsala a ƙasar nan. Wannan ayoyi na guda biyu, fatarar ladina fi qulubihim maradun, da wancan ayan Allah ya bayyana, aw amrin min indihi fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin.
Sanin irin mutanen da muke mu'amala da su. Akwai kalma da malam fito da cewa yanzu bin manhaj ɗin su ma ɓata ne. Malam fito da wannan manhaj ɗin dan suna iya kawai wannan su ce manhajin ahlus sunna ma da yake.
A ina ne ahlus sunna? Ahlus sunna ne za su je su kai kuɗin su America, su yinka siyo makaman su daga America, su dinga kaza su, shine ahlus sunna? Kuɗin su gaba ɗaya na wannan shine sunna? Ai shine ke magana wannan manhaj a ce wai a shugaban ƙasa ne yana yi ba za ka mai magana ba, wannan laysa min sunna min shay. Sunna shine in kaga gaskiya, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Wanda ya ga munkar, su ɗinnan da suke wayannan magana suna kan manhaj. Kaji wani su yunkiril munkar as-sadir min hadhihi ad-duwal, kaji na inkarin munkar? Yanzu ba munkar ba ne cikin ƙasar nan, kuma ya haɗu da gwamnati, kaji suna inkarin shi? Illa bi sautin khafit, in magana kaɗan dai haka dan kada a ce me a ɗauke mai a dawo da mai. Ka ce a dawo da mai shikenan, mai ne kaɗai matsalan mu. Manhajid din wa sunna shine ka tsaya alal kitab wa sunna kama fassarahu salaf. Kuma shugabanni ana musu wa'azi. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ce afdalul menene? Afdalul jihad shine kalimatu haqqin inda sultan ja'ir, shine sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kamar da ya ce manhaj ma, me yasa kuma yanzu misali babu wani malamin da Allah ya yi shi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi inkarin cewa fiqihu yana Madinatul Rasul? Babu wani malamin da ya ce Madina ba nan ne fiqihu ba. Cikin sahabban ma fiqhul Madina, cikin tabi'ai fiqhul Madina, cikin tabi'in fiqhul me, ba wanda ya taɓa inkarin fiqhul Madina. Yaran nan da suka je suka yi karatu irin Saudi Arabia, su wannan, su Kuwait, su wannan, in sun dawo wane fiqihu suke yaƙi? Na Madinan ko? To zaka ce hum alal manhaj wa siratal mustaqim? Me yasa ga TV, menene, satellite TVs ɗin nan duka nasu, wane ne yake koya ma mutane fiqihun da mutanen suka sani? Wane ne yake yi? To dukansu agents ne Yahudawa, agents ne na Yahudawa. Domin za ka koya ma mutane fikin da suka sani ba wahala, kuma ba wuya sun karɓa. Saboda haka ku ɓata airtime, ku ɓata kuɗi, ku ta roƙo, amma gashi na jama'a yanzu da ka buɗe wani bidi'a yanzu na zaka ga mutane sun me, sun cika. So ashe duk surutun da kake yi laysa lahu ta'thir. Me ta'thir a mutane? Dan me? Dan ka ɗauko musu wani sabon abu, har yanzu jikinsu bai karɓe shi ba. Da muke shiga daji, da wani littafi muke shiga? Ahalari muke shiga da shi, domin kowa ya san shi, kuma kowane malami zai iya karantar da shi. Sannan me aibi a cikin shi?
Me aibi a risala? Sannan ku zo kun ɗauko mutane ku da wani manhaji. So manhaji ɗinsu gaba ɗaya kaka manhaji ne da yake sarrafa mu na ɗaya daga wahda da kuma sauƙin ɗora mutane kan addinin da za a yi sauri-sauri a haɗa kai kuma bautawa Allah yadda ya kamata. Yanzu san musiba kuma ta ƙarshe da ya same su shine sun gane jin daɗin bin 'yan siyasa, sun gane jin daɗin. Saboda haka zai hana su maganan tauhidi, zai kuma hana su wato duk abin da yake cuta da ake na al'umma ba za su yi magana kai ba. Su 'yan bidiya dama tuntuni suka kauce, tuntuni mazhab ɗin ba wanda ya ƙi mazhab kamar su, domin an ce fiqh shine al-ilm bil ahkam ash-shar'iyya al-amaliyya al-muktasab min adillatiha at-tafsiliyya. Duk wani aiki da zaka yi musulunci duka in dai akwai fi'il aiki ya kira ƙarƙashin fiqhu. To abubuwan nan da kuke yi na ayyuka na tara mutane na yin wani abubuwa, ina aka ce a fiqhu a yi shi? Za su gaya maka, amma ba daga fiqhun mutanen, sai dai daga nasu fiqhun mutanen su na bidiya su. To haka muka bi da'afa talib wal matlub, mai wa'azi da wanda ake wa'azi duk mun yi rauni. Me ne matsalan magani abu da likulli da'in dawa? Mu dawo kitab, mu dawo sunna, mu yi abin da ya dace, mu koya mutane tauhid, mu koya mutane fiqh al-mazhab al-maliki wanda yake cikin ƙasan nan daman ba sabo ba ne. Shine alƙali zai yi shari'a, mutum ya saki matar shi saki uku nan take ɗaya, alƙali zai cikin sako a baki takarda. Kaka kawo rikici a cikin al'amarin. Mutum ya saci ruwan mai ke da suna suwan wata, ce a wannan bai kai rubu dinar ba, za a yanke mai. Aka ce a wannan ya ce a ai komai aka sata a yanke hannun shi. Ba za ku yi rikici a wayan abubuwa ba. Me ke gyara sallah? Wai gyara sallan nan ma fa wai mutum mazbuki ya zo ya samu liman ya ƙara raka'a ta ɗaya ta biyu a sallah jahariya, zai zo ya rama ta biyu ta uku. Wai rama wannan ma wai sai an zo an gyara mana yadda ake yi. Ko ba ku san sun yi haka ba? Wai sai sun gyara shi. Ka ɓata shekarunka, ka zo ka ɓata lokacinka ƙoƙarin, kuma ba gyarawa za su yi ba, ɓata abin da aka sani. Shi wanda aka sani ma da yawa ba sani ba. Yanzu da yawa fa mutane ka shiga in mazbuki ne zai ce maka wallahi yana shakka bai san yadda ake gyara sallah ba, sai ka koya mishi. Maimakon koya mai abin da aka sani, in yi gaba ma shi za gaya mai yara sun zo wai su sun yi ilimi, ba wani ilimin da suka yi, sun zo suna fankama kansu. Saboda haka matsalar ba ina zakka kaina ba ne, hasha lillah, amma matsalar da muke ciki kenan. Dole mu samu alƙibla, mu samu kamfas da za mu taru a kan shi. In ba mu tarun nan ba kuma halin da muke ciki a yanzu a ƙasar nan da sannan kuma musulmi a duniya, to abin da muka gani wannan kaɗan ne. Allah ya shirya da mu, Allah ya dawo da mu kan hanya. Shi kenan.
Ki kula shi.
Eh? Oh, okay, to zan turo ma insha Allah cikin dare. Ya gobe dan Fodiyo. Za a yi sati ko?
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Ina abin rubuta? Wasu wannan ba.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Yi salati ga Annabi Muhammad. Malam, Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin.
Allah Ubangiji ya ba mu kariya, Allah Ubangiji ya tsare mana kai. Allah Ubangiji ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Wannan makaranta, albarkar da ke ciki, Allah ka tabbatar mana da shi. Albarkar da ba ta da ciki, Allah Ubangiji ka shigo mana da ita. Allah ka kare mu daga duk sharrin da ke ciki, Allah ka fitar da shi. Wanda bai shigo ba, Ubangiji Allah ka ba mu kariya daga gare shi. Duk wanda ke nihin mu da wani mugun nufi, ya Allah, ka fi mu sanin hali da muke ciki, ka fi mu sanin shi, ya Allah ka kauda shi. Ya Allah, don ƙudurarka da iradarka, irin taimakon da ka baiwa musulmi a Hunain da Uhudu da Badar da shauran mashahid na yaƙi, ya Ubangiji, ya Allah, ka taimaki musulmin yanzu da shi. Ya Allah, ka taimaka ma, ka ƙara taimaka ma a Filisɗinawa. Ya Allah, don ƙudurarka da iradarka, ƙasashen da suka sa musulunci a gaba, ya Allah, yadda ka jarabci wannan ƙasa, ya Allah, sauran ma Allah ka jarabce su da haka. Allah ka ba mu kariya, ka ba mu tsaro, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka kare mu daga sharrin shaiɗan, ka ba mu haɗin kai. Ya Allah, don ƙudurarka da iradarka, ka cire mana dukkan wasu sharruka, ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا من الذنوب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.